Labarai masu jan hankali. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta gurfanar da tauraruwar fina-finan Kannywood Amal Umar a gaban kotu bayan ta yi yunƙurin baiwa wani jami'inta cin hanci. Rundunar ta bayyana haka ne a wani taron manema labarai da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya shiya ta ɗaya da ke Kano, Bashir Muhammad, da ya gabatar ranar Laraba a birnin na Kano. Ya ƙara da cewa 'yan sanda sun gurfanar da wata jarumar 'yar wasan Hausa wadda aka fi sani da Amal Umar mai shekara 24 a gaban kotu domin yunƙurin bayar da cin hanci da ta yi ga ASP Salisu Fujama, wanda yake bincike kan wani batu na damfara da saurayinta ya yi wa wani Alhaji Yusuf Adamu ta naira miliyan 40. A cewar rundunar 'yan sandan, saurayin Amal ya karɓi kuɗin ne da zummar za su yi kasuwancin waya, amma daga nan bai sake ganinsa ba. Ya ce Umar daga nan ne lauyoyin Alhaji Yusuf suka shigar da ƙara a rundunar 'yan sandan Najeriya shiya ta ɗaya da ke Kano, kuma mataimakin babban sifetan 'yan sanda Mamman Sanda ya yi umarni a gudanar da binciken. A cewar Bashir Umar, bincike ya gano cewa saurayin Amal ya tura naira miliyan 13 a asusunta, abin da ya sa 'yan sanda suka gayyace ta domin gudanar da binciken. Ya ƙara da cewa ita da kanta ta tabbatar da cewa saurayinta ne ya tura mata kuɗin, yana mai cewa bayan an bayar da ita beli sai ta je kotu ta nemi a dakatar da binciken da ake yi mata. Dama motar ta tana nan ofishin 'yan sandan Zone 1, bayan wani lokaci ta zo ta nemi a bata motar ta, sai ta yi yunƙurin baiwa ɗan sandan ASP Salisu Fujama cin hanci na naira 100,000 don ya yi yunƙuri ya kashe wannan magana kuma a bata motar ta ta tafi da ita, a cewar Bashir Umar. Amal Umar ta wallafa a shafinta na Instagram tana cewa, kun taɓa jin inda mutum ya bada cin hanci bayan kotu ta yanke hukunci? To jama'a, ga dalilin ƙara tsanan da 'yan sanda suka samin na ci nasara akan kes ɗin da muka yi, inda kotu ta umarce su da su fito su bani haƙuri kuma su biya ni naira miliyan 1 na ɓata suna. Daga nan suka sa min tarko ta yadda su ma sai sun wulaƙanta ni. To jama'a, ku ba kanku amsa, wannan shine dalili. Ina godiya masoyana da addu'o'inku, sai wanda Allah yake so yake jarabta. Menene ra'ayinku game da wannan batun? Muna jiran ra'ayoyinku. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Instagram, TikTok, Link, Facebook da shafin X. Kar ku manta ku yi subscribing a YouTube ɗinmu mai suna Zinariya TV Plus Africa.
ZTV Africa, nuni da baiwa da al'adun Afirka.